Idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu a wannan channel tamu mai albarka mai suna S Money Online. So a yau insha Allahu zan nuna muku yadda za ku saita passkey ɗinku da Pi suka kawo, wanda da ka shiga cikin mining ɗinka za ka ga sun ce ka saita passkey ɗinka. To sun kawo shi ne sakamakon satarwa mutane Pi ɗinsu da ake yi. To shine suka ga ya kamata su kawo wata hanya da za ta ƙara wa mutane tsaro a cikin wallet ɗinsu. So shine suka kawo wannan harka ta two factor verification, wanda idan ka saita ta, insha Allahu za ka samu tsaro sosai a cikin wallet ɗinka. So kamar yadda kuke gani, idan ka shiga Pi ɗinka za ku ga ya nuna muku kamar haka. So idan ka shiga wajen mining, bayan ka gama mining za ka ga sun rubuta maka. So bari ku ga in taɓa wajen mining sai na fara mining. So gashi nan za ku ga na taɓa wajen mine. So yanzu za ku ga sun nuna min gurin. So gashi nan sun sa min talla. Kamar yadda kuka sani, wani lokacin idan kana da network mai ƙarfi, so da ka shiga mining za ka ga sun fara sa ma talla. So kuma yana da muhimmanci mutum ya ga tallan nan. So da tallan ya ƙare, gashi na kamar da kuke gani sun sa min "Protect your Pi with one tap". So gashi nan zan taɓa nan gurin da aka rubuta "Add passkey". So wannan shine yadda ake shiga a sa shi. So da ka taɓa shi za su ce maka ka sa password ɗinka da kake amfani da shi a Pi wallet ɗinka, ko in ce a Pi application ɗinka kai, ba wallet ba. So gashi nan zan sa password ɗina a cikin nan gurin, sai mu tafi gaba ku gani. Gashi nan na sa password ɗina, na taɓa continue. So yanzu za ku ga ya kawo min wajen passkey ɗin. Gashi nan za ku ga ya nuna min, kawai zan taɓa continue ne. Da na taɓa continue shikenan na saita shi. So za ku gan shi kamar na yi shi sharp sharp. To ni already ina da passkey ne, na riga na taɓa sa shi. So idan baka da passkey a wayarka, sai ka fara creating ɗin passkey sannan za ka iya sa shi a cikin Pi ɗinka. Idan kuma in kai sa'a ma, da ka shigo nan ɗin zaka ga sun ce maka baka da passkey, sai kai creating. So yana amfani da Gmail ɗinka ne kawai, sai ka taɓa create, zaka ga ba shi da wani wahala, zaka shiga ka yi creating ɗinsa, sai ka dawo sai ka saita. So wannan shine wato abin da ya kamata kowa ya shiga je ya yi a cikin Pi ɗinsa. Allah ya sa mu dace, amin.
Kar a manta a yi mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.